أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. A masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, ina muku gaisuwa da sallama irin ta addinin Musulunci. A dangane da ainihin shi fassarar mafarkin cin abinci ga mace budurwa da kuma matar aure, tunda bidiyon mu da ya gabata mun yi ne akan cin abinci gaba ɗaya general ga musamman, amma ya fi ƙarfi ga maza. To wannan idan mace budurwa ce ita kuma ba ta da aure, sai ta ga tana cin abinci a mafarki. To insha Allahu wannan mafarki nata yana nuni da ainihin samun wani arziki, wanda arzikin cikakke ne kuma wanda ba zai yanke ba har abada. Musamman idan mai mafarkin ta ga tana cin nama a cikin abincin. Domin wannan yana nuni ne da ainihin jirkitan halayyanta daga munana zuwa kyawawa, ko kuma daga hali wanda yake ba mai daɗi ba zuwa wanda ya fi shi insha Allahu. Ita kuma matar aure idan ta yi mafarki ta ga tana cin abinci tare da wani mutum wanda a zahirin rayuwa ta san wannan mutumin, to hakan yana nuni da ainihin zuwan alkhairai da arziki masu yawa gare ta, ita ɗin karan kanta da kuma mijinta. Hakan kuma yana nuni da ainihin kyautatuwar alaƙarsu ta aure, wato samun kyakkyawar soyayya a auratayyarsu. Sannan sau da yawa kuma cin abinci ga matar aure yana nuni da ainihin zuwan juna biyu, samun juna biyu nan ba da jimawa ba insha Allah. A nan dai za mu dakata muku daga fassarar mafarkin cin abinci ga budurwa da matar aure. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi like ɗin bidiyon, sannan ku share domin 'yan uwa su amfana. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.